Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah wa uwa, wannan shine darasin mu na 14 akan ɓangaren koyon harshen Larabci da Hausa. Formation de la langue arabe. Yan uwa, idan kana bibiyan mu a tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha, ma'ana da baka ziyarce mu ba, kai mana abu ne, to kai ƙoƙari ka danna abu ne, ka danna subscribe, ta yadda darasi na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Ƴan uwa, darussa sun gabata a baya akan abin da ya shafi huruful maddi thalath, haruffan madda guda uku a Larabci. Kamar yadda na ce a baya, madda ta kasu iri uku. Akwai maddi alifin, madda wanda ake sa ta da alifin. Akwai maddi wawin, madda wadda ake ainihin yin ta da wawun. Akwai maddi ya'in, madda wanda ake amfani da ita da ya'un. A darussan da suka gabata mun ga maddi alifin, mun gama. Mun ga maddi wawin, mun gama. To a yau da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, a darasinmu na 14 za mu ga maddi ya'in, alhuruful hijja'iyyati bi maddi ya'in, haruffan Larabci da madda na ya'un da ja na ya'un. A baya na yi ta bayani akan cewa abin da ake nufi da madda, madda shine abin da yake zauwa gaban harafi sai ya ja shi. Kamar sunanka Musa, a ƙarshen sunanka na Musa baka ji an ja saɗin ba? To wannan jan da aka yi shine ake da shi madda. Misali sunanka mana Khalidu, Khalidu, ba mu ce Khalidu ba, muka ce Khalidu. To wannan ɗan jan da muka wa kha'un nan ta farko, to ai maddi alifin ne. So wannan jan shine ake ce ma maddi. An gane ko? Shi kuma iri uku ne, muka ce akwai alif, akwai wawun, akwai ya. Yau darasin mu insha Allah za mu bayani ne akan abin da ya shafi maddiya'in, harufan Larabci da maddiya'in. Menene maddiya'in? Shine wata ya'un ce, ya'un dai da ka sani, ya'un ta Larabci take zauwa gaban harafi sai a ma harafin jan ƙasa. Ita ce haka. To duk harafin da kaga a Larabci ko wata kalma tana ɗauke da irin wannan ya'un da ƙarshe, kuma harafin da ke bayanta ya ɗauki kasara, of course dole ya ɗauki kasara. Duk harafin da zai biyo bayan maddiya'in kasara ake ɗauka. Ka sa a kai wani, duk harafin da zai biyo bayan maddiya'in me baya, ma'ana misali nan alif muka sa maddiya'in, to alif ɗin nan da yake bayan maddiya'in shine yake cewa baya. To duk harafin da zai biyo bayan madda ta ya'un dole ya ɗauki kasara a ƙa'ida ta Larabci. An gane ko? Babu exception. Duk ina ga harafin da yake ɗaukan maddiya'in, to dole harafin da ke bayan shi ɗauki ya ɗauki kasara, afwan, ya ɗauki wasalin ƙasa. An gane ko? Yau insha Allah za mu ɗauki harufan Larabci guda 14 kaɗai, mu ɗora musu maddiya'in, mu gaya muke karanta su. Kuma a darasin na gaba insha Allah sai mu zo mu ga kuma sauran 14 da iko Allah subhanahu wa ta'ala. A alif muka ce dole ɗauki menene? Kasara. I muka ƙara mishi maddiya'in sai ba da i. B muka ƙara mata maddiya'in sai ta ba mu b. T muka ƙara mata maddiya'in sai ta ba mu t. C muka ɗora mata maddiya'in sai ta ba mu c, c. An gane ko? G muka ɗora mishi maddiya'in sai ba mu ji. Hi muka ɗora mishi maddiya'in sai ba mu hi. Khi muka ɗora mishi maddiya'in sai ba mu khi. An gane ko? D muka ɗora mishi maddiya'in sai ba mu di. Z muka ɗora mishi maddiya'in sai ba mu zi. Ri muka ɗora mashi maddiya'in sai ba mu ri. Z muka ɗora mashi maddiya'in sai ba mu zi. C muka ɗora mashi maddiya'in sai ba mu si. Shi muka ɗora mashi maddiya'in sai ba mu shi. Si muka ɗora mashi maddiya'in sai ba mu si. An gane ko? Abu biyu nake so in ƙara tuna mana.
Shi madda ana yin tana lil italati, kawai dan aja. Shi yasa da muka ce i, da muka ƙara madda ya'in, sai ba mu mi i, kaji? To wannan jan da muka yi shine maddi ya'in, shine harfa na maddi ya'in. An gane ko? Sannan kuma shi madda bai ɗaukan wasalin shi karan kanshi. Misali, da muka ce alif, wasalin da ke bayan shi dole ɗauki kasara, muka ce iko, muka ƙara mishi maddi ya'in. Ai da muka ce i, sai ka ga maddi ya'in ai bai ɗauki wasali ba, ba shi da komai, yana nan gashi shi ɗayan shi Allahun mana gobran shi, babu wani wasali da muka ɗora mishi. To haka ne madda take, kawai harfin da ke bayan ta ne zai ɗauki wasali. In madi alifin da ke bayan shi muka ce sai ɗauki mi fataha. In madi wawin, harfin da ke bayan sai ɗauki mai damma. In madi ya'in ne, harfin da ke bayan sai ɗauki voyelle na kasara, voyelle na kasara. Duk harafin da ke biyawa bayan madda ya'in dole ɗauki kasara. Wannan da kyau, yana da mahimmanci musashi. In ya so sai ka ga duk inda ga wani harafi da ya zo gaban wani harafi kuma ya ja shi kuma aka mishi kasara, to shine madda ya'in. Ina fata an gane. A darasin mu na gaba insha Allah za mu zo mu ɗauki sauran 14 da suka rage mana, mu ɗora musu madda ya'in, mu ga kuma yaya za mu karanta su. Wannan bidiyo ɗan uwa, idan ya birke mana like, dole yana mana ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske wajen inganta muku bidiyo da kawo muku su akan lokaci da kuma yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa domin su karantu su fa'idantu. Na gode, wassalamu alaikum.